Kusan watanni 2 kenan dai da ɗaruruwan motocin tirela shaƙe da kayan abinci da sauran hajoji mallakar 'yan kasuwar Nijar waɗanda suka fito da ƙasashen Ghana, Cote d'Ivoire, Togo, Benin suka makale a birnin Kai na ƙasar Burkina Faso sabili da matsalar tsaro da ke da nasaba da hare-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda a sama hanyar ta zuwa Nijar. To amma bayan takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS da ta UEMOA suka saka wa Nijar bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, an fuskanci kusan yankewar kayayyakin masarufi da harhawar farashin su a saman kasuwannin ƙasar, musamman bayan da ƙasashen Najeriya da Benin suka rufe iyakokinsu. Wannan ce ta sanya hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka tada ayari na musamman na motoci da jiragen yaƙi makare da sojoji domin zuwa har zuwa birnin Dori na ƙasar Burkina Faso domin rakiyar ayarin motocin 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar zuwa gida.
Depuis l'avènement
Ya ce an ba mu umarnin rakiyar wannan ayarin motocin kaya kan hanyar da ke tasowa daga birnin Dori na Burkina Faso ta biyo Peter Koli da Tera zuwa nan birnin Yamai. Kuma hukumomin sun ba mu duk kayayyaki da abubuwan da muke buƙata da kuma suka dace domin ganin mun iya aiwatar da wannan aiki namu.
Tous les moyens à notre disposition.
Kwanaki 2 dai ayarin farko na motocin tirela 313 shaƙe da hajojin 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar suka yi a kan hanyar su ta zuwa birnin na Yamai a bisa rakiyar sojojin ƙasar waɗanda ke samun dafawar takwarorinsu na Burkina Faso a cikin motoci da jiragen sama na yaƙi.
Eh, wallahi motoci mun shigo, mun riƙa mun shigo lafiya lau. Mun shigo lafiya lau, ko dai ba wanda ya saura hanya. Yanzu haka waɗanda muka bar su daga baya ma zuwa kai ma yau haka sun taso suna zuwa. Mun kusa motoci 1000.
Dami dami kuke ɗauke da su?
Muna ɗauke da komai, ba akwai mai karafi, shinkafa, masara, komai da muna tare da shi ne. Komai muna tare da shi, hatta taki duka komai muna tare da shi.
Amma da haɗarin da ke akwai a matsayin ku na direbobi, za ku ci gaba da kawo da wannan kaya, ba ku jin tsoro?
A ba mu tsoro, in dai lalle kan sojawa da suna tare da mu muna zuwa ne, wallahi ba su ba fargaba.
Manyan 'yan kasuwan Nijar sun tarbi hajojin nasu a babban gidan kwastam na birnin Yamai, inda daga nan ne suka yi fitansu zuwa kasuwanni da mashaguna.
Muna da motoci kamar mota 600, kuma na farko ne tunda muna da kaya bakin ruwa kuma za su da ikon Allah. Kenan ban iya ce maka mota haka ne, amma duk kayan da ake so cikin Nijar wannan Nijar ke konsome an kawo shi. Yana mu yau abun murna na gare mu da mu da matasa waɗanda.
Tunda na nufin cewa matsalar kamar tsadar kaya da aka fara gani saboda rashin kaya daga yanzu ta kusa karewa?
Da wannan da ya kusan kariya, ya kare maza a tunda ka sun zo ya kare.
Isar kayan abincin ke da wuya aka fara samun sa'ida a farashin su a saman kasuwannin birnin.
In ka an saida maka cada, kai kana zo ka saida arha, ka hwaji bai yi mana. Amma in sun yi su sauƙi, sun samu kaya da sauƙi, dole ne mu ma mun samu sauƙi mu saida mutane, mu saida musu da sauƙi mu ma.
Zaka dai akwai waɗansu ƙarin motocin sama da 300 na 'yan kasuwar ƙasar Nijar su ma shaƙe da kayan abinci da sauran hajoji da ke kan hanyar tasu ta shigowa birnin Yamai nan da 'yan kwanaki. Lamarin da ake ganin zai taimaka ga rage raɗaɗin takunkumin tattalin arziki wanda aka karga mama ƙasar tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata.
Ka inuwar jin daɗin zaman lahira da take yi a zukatan al'umma, At-Taiba Quranic Science Academy ta faɗaɗa aikin inganta imanin musulmai har kan gadon baccin ku. Yanzu makarantar At-Taiba ta yi nisa a koyarwa ta online har ga mata 'yan ajin jiran miji a sassan Najeriya. A koyi Kur'ani, hadisi, tauhidi, fikihu da darasin huruf duka a cikin sauƙi. Karatun addini da aiki da shi dai shine zaman lafiyar musulmi a duniya da shiga cikin masu sharholiya a kiyama. Ta wayar da ke hannunku At-Taiba ta isha kowa da ƙwararrun malamai masu koyar da maza da mata a lokutan da suka dace da kowa da kowa a ciki da wajen Najeriya. Binciken jami'an Hausa Guy na ɓoye ya bayyana cewa Attaiba na karatu ne da harshen Hausa da Larabci, yarenmu na aljanna, kuma makarantar Attaiba na da ajin tsofaffi da dattijai da matasa balagaggu maza da mata duka ta online. Maza maza ku yi amfani da waɗannan lambobi don tuntuɓar makarantar Attaiba domin samun ingantaccen ilimin da zai amfane ku duniya da lahira.
Kowane zamani da ci gaban ke tafe, gangaro ka kwashi rabonka. Abin nema ga mai nema ilimi gurin haɗuwa ya samu.
Kuna buƙatar ilimin addinin Musulunci, ba ku da lokutan halartar makaranta? Maza yi rajista da Taiba Quranic Science Academy Online. Karatu rere murya tangarau hoto garau ta manhajar Telegram da Zoom a yanar gizo. Cire shakku, zahirin kamata ya kota. A Taiba Quranic Science Academy Online muna koyar da karatun Alƙur'ani mai girma tartil da ma haddarsa daga ƙwararrun malamai. A ajin hadisi akwai Arba'una Hadis, Umdatul Ahkam da Bulugul Maram. Kazalika ajin tauhidi akwai Usulus Salasa, Qawaidul Arba'a da Sitatu Usulu Azim. A ajin fiqhu muna karantar da Akhdari, Ishmawi, Izziyya da Risala. A ajin koyon harshe ko muna koyar da harshen Larabci tun daga harufa zuwa wasulla, Larabci da fassarar Ingilishi. Taiba Quranic Science Academy Online. Kullum ranar karatu ce, zaɓi ka darje, ba Asabar ba Lahadi. Kazalika lokutan darasi ƙarfe 8:30 na safiya ko 8:30 na dare. Shi ma zaɓi da kanka mai haɗe da garaɓasar sautin darasi bayan karatu don bita. Kazalika kowace ƙasa kake a duniya kana da damar karatu da mu da yardar Allah. Taiba Quranic Science Academy Online. Domin neman ƙarin bayani tuntuɓe mu a wannan lambobi: +2348066108797 ko +2349013184145. Taiba Quranic Science Academy Online. Ilimi a tafin hannunka.